ثياب من نير يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Wanda suka kafirce ana yanko musu wani yanki na tufafi daga wuta da ake kwararo ruwan wuta daga kan kawukan nasu, yana tafiya yana ƙone abin da yake cikin cikunansu.
نعم.
Da kuma abin da yake na fatunsu, wannan ruwa yana ƙone shi.
ولهم مقامع من حديد.
Ga kuma gudumai na bakin ƙarfe da ake dukansu da shi a cikin wutar.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Wanda duk sanda suke nufin su fita daga cikin wutan nan dan bakin cikin abin da ake musu a cikin azaba da musiba, sai a sake dukansu da guduma ta bakin ƙarfe, a sake dukansu a komar da su a cikin wutar.
وذوقوا عذاب الحريق.
Ana cewa da su kuɗan azabar ƙonuwa.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, yana shigar da su aljannatin da ƙoramai ke kurara ƙarƙashin su.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Ana ɗaura musu ƙwandagai na zinariya irin ta aljanna.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Da kuma lu'ulu'u irin na aljanna, kuma kayan ɗaura wasu a cikin aljanna na alhariri ne.
وهدوا إلى الطيب من القول.
Aka shirye su zuwa kyakkyawar kalma, ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Aka kora su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس.
Wallahi waɗanda suka kafirce suke tare mutane gaban addinin Allah, suke tare mutane gaban shiga ɗakin Allah mai alfarma wanda muka sanya shi wato gurin ibada ga mutane.
سواء العاكف فيه والباد.
Wanda shi wannan ɗaki wanda ya dukufa yake ibada a cikinsa da wanda yake zuwa yana bako duk daidai ne a cikin ke alfarmarsu.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Sannan kuma wannan ɗaki duk wanda ya nufe shi da abin da yake na kangarewa da zalunci a cikin wannan ɗaki, ko da ta hanyar zagin wanda yake hidima a ɗakin ne, Allah ya ce sai ya ɗanɗana masa azaba mu abuce raɗaɗi.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Ambata sanda muka bayyana wa sayyidina Ibrahimu wurin ginin ɗakin Allah, muka ce masa kar ka shirkanta komai da ni, in ji Ubangiji, a cikin bauta.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Sannan muka yi masa umarni da cewa ya tsarkake wannan ɗaki nawa na Ka'aba ga masu ɗawafi da kuma masu zama cikinsa da masu ruku suna yin sujada a cikinsa, ya zama babu wani gunki a cikinsa.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Sannan muka ce da shi ka yi shela a cikin wannan ɗaki nawa, mutane za su zo maka a duk akan dukkanin maɗankwari na abin hawa, doki kenan ko raƙumi, za su zo maka suna masu ansa wannan kira naka.
ياتين من كل فج عميق.
Za su zo maka daga dukkanin loko wanda yake mai girma. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wannan umarni, ya wannan shela akan dutsen Abu Qubaisin, wanda yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku sani cewa inna rabbakum bana baitan, wallahi Ubangijinku ya gina gin ɗakinsa shine Ka'aba. Wa aujaba alaikum alhajj ilayhi, ya kuma wajabta muku yin hajji zuwa wannan ɗaki na Ka'aba. Fa ajubu rabbakum, ku amsa kiran Ubangijinku da zuwa wannan ɗaki na Ka'aba ku aikin hajjin a cikinsa. Waltafata bi wajhihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiwaya da fuskar nan tasa yaminan wa shimalan wa sharqan wa garban, dama da hagu, gabas da yamma. Ya amsa wannan, yake faɗi wannan umarni na Ubangiji. Fa ajaba kullu man kutiba lahu an yuhajja, dukkanin wanda Allah ya rubuta masa cewa zai yi aikin hajji, an rubuta masa zai yi, sai da ya amsa wa Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kira da yake masa, yake masa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Za su zo maka suna tafiya akan kafafuwansu, za su zo maka suna mahaya akan dukkanin dabba ɗan kwararriya, ko doki ko raƙumi, ya ji tafiya dogo har ya cikin sai ya ɗan fare saboda yunwa da wahalar tafiya. A yanzu kuma za su zo maka akan jiragen sama da jiragen ruwa da motoci na zamani da ake zuwa gare su. Za su zo maka daga dukkanin lokuta.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Za su dinga zo maka don su halarci amfanai da za su dinga samu, amfanin duniya na cinikayya da kuma lahira na lada da ake samu. Za su dinga ambaton Allah a cikin kwanaki ababen kirgawa, su ne kwanaki sanannu na zaman Mina da kuma ranar Arafa. Su dinga ambaton Allah Kan abin da Allah ya arzuta musu ne daga manyan dabbobin nan, raƙuma, shanu da kuma tun, sannan su je su dawafi a ɗakin Allah wanda yake tsoho, sannan su cika alƙawura wanda suka tsakaninsu da Allah na hadiyya da kuma waninta.
ذلك
Dawafi a cikin ɗakin Allah wanda yake tsoho.
نعم، ذلك
Wannan lamari ya sallallahu alaihi wasallama.
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Ka sani dukkanin wanda yake girmama alamomin addinin Allah, to wannan alkhairi ne gare shi nan ga ubangijinsa.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلي عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
An halatta muku cin manyan dabbobi, ku ci bayan kun yanka su. Sai fa abin da ake karanta haramcinsa a gare ku shine wato abin da yake na abin da yake ya mushe, ko abin da aka kira sunan gunki lokacin yankansa ba Allah ba. Sai ku nisanci abin da ke na dauɗa da gumaka, ku nisanci bautarsu. Ku nisanci magana ta ƙarya.
حنفاء لله غير مشركين به.
Ku zama masu biyayya, masu bin addinin totar ga Allah, ba kuna masu yin shirka da Ubangiji ba.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wanda dai ya shirka da Allah, to kai ka ce misalinsa kamar misalin wato mutumin da ya faɗo daga sama ne, sai kuma tsuntsaye wato suka faɗo daga sama, sai iska ta fyauce su, ko kuma iska ta tafi da shi daga wuri wanda yake mai nisa.
ذلك
Yadda muka baka labarin nan ya sallallahu alaihi wasallama.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Duk wanda yake girmama alamomin addinin Allah, shine abin da yake na hadaya, ya kibantar da shi, ya ba shi ruwa, ya ba shi abinci, ya bulbul, to wannan ina cin alamomin addinin Ubangiji.
لكم فيها
Ina cikin alamomin addinin Allah da kuma takawa da ke cikin zukata.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى.
Kuna da amfani da za ku iya samu na abin dabba ku ta hadaya, shine za ku hau, za ku dora musu kaya zuwa ajali, amma an mutu za ku dora musu kaya na abin da ba zai cutar da su ba.
ثم محلها إلى البيت العتيق.
Sannan gurin da ya kamata a yanka su shine ɗakin Allah tsoho, shine Ka'aba kenan.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Kowace al'umma mun sanya mata gurin ibadarta, sannan kuma mun izini gare su su dinga ambatan Allah akan dabba da suka zo da ita ta hadiya da za su bayar, su dinga ambatan Allah akan ta har zuwa sanda za su yanka ta.
فإلهكم إله واحد.
Allah kuma wanda ya cancanci bauta masa Allah ne ƙwaya ɗaya tal.
فله أسلموا.
Lalle kuma musulunta ya zuwa gare shi.
وبشر المخبتين.
Albishir ga masu kaskantar da kansu ga Ubangiji.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mukhbitun nan su ne waɗanda su ambatan Allah, wanda idan ma ka ambaci Allah a gaban su, zukatan sai su firgita, su firgita, su razana saboda jin ambatan Allah, da masu yin juriya akan abin da ya same su na bala'i, da ma'abota tsaye da sallah a cikin lokacanta, da masu cewa daga abin da muka rubuta musu na haƙoƙi na zakka da waninta.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله.
Su ma manyan tagoyi mun sanya su daga cikin alamomin addinin Allah a cikin ku.
نعم، من شعائر الله لكم فيها خير.
Amma mun sanya muku alkhairi a cikinta, shine za ku dinga hawan su, za ku dinga amfani da nonon su da bayan su har zuwa lokacin da za a yanka ta a wajen hadayarta. Ku dinga ambatan Allah sanda za ku yanka ta, ku ambaci sunan Allah sanda za ku daure kafafuwan su, wato guda uku kuma ɗaya a buɗe.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Sai ku kira sunan Allah sanda ya zama kun daure kafafuwan su guda, wato guda uku kuma ɗaya. To sanda
نعم، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
To sanda fa ta faɗi ta yi ƙara a doron ƙasa, to sai ku ci da gare ta, sannan sai ku ciyar da wanda yake mabukaci da kuma mai matsananciyar buƙata daga wannan hadaya ta ku.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Yadda muka hore muku cewa ku yanka ta, ku sarrafa namanta, haka muka hore muku hawanta, kuke hawa, kuke amfani da dabbobin da namanta da kuma abin da yake na nonanta, don ku dinga gode wa neman wannan namu.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
Abin da kuka yanka na dabba kuke hadaya da shi a ɗakin Allah, ba za a kai wa Allah naman sa, naman dabban nan ko kuma jininta ba.
ولكن يناله التقوى منكم.
Sai dai abin da ake kewa ga Allah yake zuwa ga Ubangiji shine tsoron Allah.
كذلك
Wanda ya abin da ikhlasin da ya abin da Allah yake dubawa kenan.
Na'am.
Amma ba ruwan Allah da naman dabba ko kuma abin da yake da jininta.
نعم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم.
Haka nan Allah ya hore ta gare ku don ku dinga girmama Allah Kuna zikiri a bisa shiriyar da Allah ya yi muku.
وبشر المحسنين.
Ya albishir ga ma'abuta kyautawa masu kadaitawa ga ubangijinsu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Wallahi Allah yana kariyar sharrace-sharrace waɗanda mushrike suke, waɗanda suka ba da gaskiya da Allah.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Wallahi Allah baya san dukkanin mai yawan ha'inci, mai yawan kafircewa gani masa.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wannan ce aya ta farko da aka saukar da ita, aka yi umarni da jihadi a cikinta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun buƙatar da shi zuwa ya fita ya bar Makka, sun kore shi daga cikinta, ya fita don tsira da addininsa da kuma rayuwarsa, shi da sahabbansa suka tattara a Madina. Sannan suka dinga kulle-kullen yadda can ma Madina sai an biyo shi an kore shi daga cikinta. To sanda aka biyo su zuwa Madinan nan aka takura su a can, shi ne Allah ya ce to fa a yanzu an yi izini ga waɗanda ake yaƙar su don zalunci, ba su da laifin komai sai dan sun ba da gaskiya da gaskiya da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to su ma an yadda su ɗau takobi don su kare kawo kansu.
نعم.
Kuma Allah mai iko ne kan ya taimake su akan abin da ake so ya musu na zalunci.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Waɗanda aka fidda su daga gidajensu na Makka ba da haƙƙi ba, ba wani abin da suka yi sai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات.
Wallahi ba dan kariya da Allah yake mutane shashin su ga shashin su ba, da an dinga rurrusa guraren bauta na Nasarawa da guraren bauta na Yahudawa da kuma masallatai na musulmi.
ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Da kuma masallatai da ake ambaton Allah a mutu mai yawa a cikinsu. Ashe kenan kariya ta Allah shine yasa masallatan da guraren bauta na Yahudawa da Nasara suke zaune lafiya. Za a ga za a daɗe ba da an ce wani abu ya faru na rashin fahimta wanda an farma masallatai, an kokona masallatai ba, ko kuma a ce an farma kanisoshi na Kiristoci an rusa su ko an kona su ba, ko guraren bautar Yahudawa. Ashe akwai sirrin da Allah yake ɗauke da shi akan da yasa ake barin masallatai suna zaune lafiya, ba a rusa. Wajen ce an yi faɗa tsakanin wani musulmi da wanda ba musulmi ba, an je an rusa Kirista, an rusa wani coci ko an rusa masallaci. To akwai kariya da Allah yake bayarwa ta musamman akan haka din. Eh.
نعم. ولا ينصرن
Kuma ga wata aya ta Ubangiji, masallacin ne masallaci ne, in wani wato rigima za ta sa a je a rusa shi, in an rusa mashi an kuma gina shi. Eh, ko cocin ne in ka rusa sai wani ya gina shi. Eh, saboda wannan kariya da Allah yake cewa yana ba su.
ولا ينصرن الله من ينصروه.
Kuma wallahi Allah sai ya taimaki mai taimakon addininsa.
إن الله لقوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so, kuma buwayi ne akan dukkanin halittarsa.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Su ne waɗanda idan muka taimake su a bayan ƙasa, muka ba su nasara kan abokan gabansu, sai su dinga tsaye da sallah, su dinga ba da zakka, su dinga umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna.
ولله عاقبة الأمور.
Ƙarshen al'amura dukkaninsu ya tabbata ga Ubangiji.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
In sun ƙaryata ka ya sallallahu alaihi wasallam, to ba kai ne faro ba, ai gaban kama Adawa sun ƙaryata annabinsu, Samudawa ma sun ƙaryata annabinsu.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Haka nan mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Lut duk sun ƙaryata annabawansu.
وأصحاب مدين.
Da mutanen Madiyanu, mutanen Annabi Shu'aibu.
وكذب موسى.
Ibdawa ma sun ƙaryata Annabi Musa.
فأمليت للكافرين ثم أخذتهم.
Allah ya ce sai na yi jinkiri ga waɗannan kafiran, sannan kuma na kama su da azabata.
فكيف كان نكير؟
Sai ku duba ku gani sanda azaba ta same su yaya ta kasance gare su ta auko ya Ubangiji.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبير معطلة وقصر مشيد.
Ai da yawa daga mutanen alƙarya da Allah ya halakar da su dan sun zalunci kawukansu da kafirci, sai gashi suna sarmanye akan gadajen, akan asalansu, gidajen sun rushe. Da yawa daga rijiyoyi waɗanda an bar su masu shanta an kashe su, an bar rijiyar ba mai ɗibar ruwa a cikinta. Akwai da yawa daga gidaje da aka ɗauka gininsu, amma Allah ya kashe mu abotansu, an kashe su, an halakar da su don su ba da gaskiya da annabawansu ba. Eh.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Me yasa kafirin Makka ba su dinga tafiya a doron ƙasa ba, su je su yi duba na izina da ya zama suna da zukata za su dinga samun hankali a cikinsu, suna da kunnuwan da za su dinga jiyo shari'a daga cikinsu?
فإنها لا تعمى الأبصار.
Hakika lamarin idan dinan zahiri ba su ne suke rufewa mutum ya kasa ganin gaskiya da su ba.
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Sai dai zukatan da ke cikin, wato idan dinan da ke cikin zukata su ne suke makancewa mutum ya kasa ganin gaskiya da su.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Suna neman garajen saukar azaba da gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama, shi ku Allah baya saba alƙawarinsa na saukar azabarsa.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wallahi rana ɗaya nan ga Ubangijinka kamar misalin shekara 1000 ne da abin da kuke ƙirga wani shekarunku.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda wato Allah ya jinkiri gare ta, ta zalunci kanta da kafirci, sannan daga baya kuma sai ya kama ta da azabarsa.
وإلي المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa gare shi.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Shi ne ya ku mutane, hakika ni mai gargaɗi ne mai bayyana wan gargaɗi a gare ku.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, gafara daga zunubai da lada mai girma ya tabbata gare su, shine aljanna.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda sai suke tafiya suna ƙoƙari a cikin lalata ayoyinmu na Alƙur'ani, suna masu ƙaddara cewa za su gajiyar da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wayannan su ne 'yan wutar jahimu.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba mu aiko wani manzo ba gabanka ko kuma wani annabi. Shi an ce wato rasuli shine annabi da aka umarce shi da isar da saƙo. Nabi kuma shine annabi ne an sanar da shi cewa shi annabi ne, amma ba a ce da shi kirawo kowa ba. Ashe da bambanci, akwai bambanci tsakanin nabi da rasuli. Shi ya rasuli an ba shi umarni ka kira mutane zuwa Allah. Shi ko nabi ya san shi manzon ne, amma ba a ce masa ya kirawo kowa ba. To irin su duk guda biyun, ko rasulun ko nabiyin, Allah yake cewa ba a taɓa aiko wani manzo ko mursali ba face sai idan yana karatun abin da aka aiko shi da shi a cikin mutanensa, sai shaɗan ya dinga bi yana jefawa cikin zuciyar ya nasa ya nasa mabiyansa. Sai ya zama abin da annabi yake faɗa na gaskiya daban, kuma abin da shaɗan yake sawa mutanen nan suna ji daban, ya nasa ya nasa ɗin.
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
To sai Allah ya shafi abin da shaɗan yake jefawa a zuciyar ya nasa ya nasa, sannan ya tabbatar da ayoyin nan nasa a cikin zukatan annabawansa da masu sauraron annabawan nan nasa masu ba da gaskiya da su.
والله عليم حكيم.
Allah masani da shi mai hikima da shi tsarin sa ga halittarsa.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Wannan duka sanda aka zo wannan guri akan yi tambihi da abin da wato aka kawo don ya zama kamar shahidi na wannan abin da aka fasara wannan aya da shi, don a nuna wato rashin ingancin wannan magana. Cewa Allah subhanahu wataala yana cewa sanda ya aiko rasuli ko manzo ko annabi, to ikan zo yakan karanta abin da aka aiko shi da shi. To amma akwai waɗanda kuma a sanda annabin da yake karatun wanda aka aiko shi da shi, ya nasa ya nasa na annabin suna tare da shi. Akwai kuma na shaidan. To na shaidan ɗin nan sai ya zama abin da annabi yake faɗa ba shi suke ji ba. Annabi yana faɗar abin da aka aiko shi da shi, shi kuma shaidan yana jefa abin da ke so ya jefa a cikin zuciyar mutanensa a wannan lokaci. To idan aka samu haka, Allah yake cewa yana maza maza sai ya janye abin da shaidan ya kawo yake jefawa, sai ya kawo abin da zai tabbatar da ayoyinsa da shi. To wannan shine abin da ke tabbataccen magana wadda ta saba da abin da wato aka samu a cikin ƙarin bayani na wannan aya, cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana karanta suratul Najm, sai ya zo Qurayshawa suna sauraron sa, sanda ya zo karatun afaratumul lata wal Uzza, ba ni labarin Lata da Uzza, wa manata thalithata al-ukhra, da manata ta uku lakantacciya. To sai shedan ya zo ya shiga cikin harshen sa, sai ya jefa masa cewa ba da ilimin shugaba din sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba sai yana cewa Tilkal garani kulula, waɗancan ka waɗannan ƴan kumarai wanda su maɗaukaka, wa inna shafa'ata hunna la turtaja, wai ana ƙauna cewa su ma za su yi ceto. To shikenan wannan sai ta zo sai ta saraya a cikin harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da saninsa ba, ba tare da yaddarsa ba. Sai kuma nan da nan Jibril ya zo ya kawo wannan magana cewa wannan abin da yake faruwa fa ba abin da na kawo maka ba ne. Aka cire wannan, sai aka nuna masa ga abin da ke shine daidai. To wannan magana bata inganta ba. Duka malamai sun tabbatar da rashin ingancinta. Ibn Huzaimata ina cin wanda suka ce ina cin abin da zindiƙai ne suka zo suke dassansa a cikin littafin musulunci. Saboda tabbatar da wannan zai rusa haƙiƙoƙi wanda suke tabbatattu a cikin musulunci. Al-Imam Baihaqi shi ma ya ce wannan magana ba ingantacciya ba ce, domin idan ka kalli wannan magana in ka tabbatar da ita to za ta yi karo da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Idan an ce har shugaba alaihi salatu wasalam yana isar da sako na Allah, kuma shedan zai sannan shedan ya zo ya shigo da wani abin da ba shi ke faɗa ba ya sa masa harshensa, to ina wannan kari da Allah yake cewa ya bayar, ina wala taqawwal alaina ba da laqawili. To idan aka tabbatar da wannan za ta yi karo da ayoyin da suke Allah ya tabbatar da cewa ba wani shaidani wanda yake da ikon da zai iya samun tasiri a harshen wani manzo ko wani annabi a san da yake isar da saƙon Allah. Amin.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Allah yana shafi abin da shaidan yake jefawa dan ya tabbatar da abin da shaidan ne yake faɗa, wato ware shi wuri ɗaya, ya tabbatar da abin da yake na gaskiya. Wancan ku ya zama wato fitina ce Allah yake jefa ta a cikin zukatan shaidanu da wanda munafunci yake cikin zukatansu.
وإن الظالمين
Waɗanda zukatan zama sun bushe ga wurin karɓar gaskiya.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Wallahi azzalimai sun tabbata a cikin saɓani mai nisa ga barin gaskiya.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Kuma da waɗanda suke ake ba su ilimi na kaɗaita Allah su dinga tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinka, su ba da gaskiya da ita, sannan su nutsu a cikin zukatansu da abin da aka ba su na Alƙur'ani.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Wallahi Allah mai shirya da mu'mine ne zuwa tafarkin sa madaidaici, shine addinin musulunci.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Irin wancan abin da muka faɗa, da yawa malamai suna gamuwa da irin wannan, murshidai suna gamuwa da irinsa. Wato malami mai shiryawa ko mai wa'azi yakan zo ya tara jama'a a gabansa, to sai ya yi musu bayani na abin da yake ganin shine irshadin da zai iya ba su, ya faɗi gaskiyar abin da Allah ya sanashe shi. A ƙoƙarinsa na isar da wannan saƙo sai a samu waɗansu kuma daban sai su dinga jin wani abu daban ba abin da wannan malamin yake faɗa ba. Sai ka kai ga abin da ka faɗa, amma kuma sai ka ji wani can ya ji ya ce ai ka ce kaza. To sanda kake faɗa abin da kake faɗa ɗin nan, shi sai ya dinga jin wannan saƙo ba irin yadda kake faɗa ba, saɓanin abin da kake faɗa. Saboda haka da yawa sai ka ji ka yi magana ka ba da wani saƙo, sai ka ji kuma an ji an ba da wani saƙon saɓanin abin da ka faɗa, kai ka san ba haka faɗa ba. To malamai ma suna gama da irin wannan, ballanta na annabawa. To idan ka gama da irin wannan, to irin wannan shi ke faruwa a ciki. Shi ne sanda kake ba da saƙon na gaskiya, shaidan yana nan yana bin zuciya waɗansu kuma wanda su kuma shaidanu ne, sai su dinga jin wancan saƙon nasu ba saƙon ka suke ji ba, saƙon shaidan suke ji. Sai a canja maka abin da ka faɗa wanda kai ka san ba ka faɗi wannan abin ba. To a cikin mutane ma ana samun irin wannan abubuwa. Eh, amin.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Kafirai ba sa gushewa suna cikin kokonto daga alkiyama har sai alkiyama ta zo musu, ko kuma azaba rana bakarara ta zo musu.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Tabbataccen mulki ya tabbata ga Allah a ran alkiyama, shine yake hukunci tsakanin bayansa.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Wanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa sun tabbata a cikin aljannan ni'imomi.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wanda suka kafirce suka karyata da ayoyinmu, waɗannan azaba mai kunyatarwa ta tabbata a gare su.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Waɗanda suka yi hijira don taimakon addinin Allah sannan aka kashe su ko suka mutu, Allah sai ya arzuta su arziki kyakkyawa, shine ba su aljanna.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallahi Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه.
Wallahi sai ya shigar da su mashiga da za su yarda da ita, ita ce mashiga aljanna.
وإن الله لعليم حليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
ذلك.
Yadda muka baka labarin ne ya sallallahu alaihi wasallama.
ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله.
Haka kuma dukkanin mutumin da ya uquba da daga mu'minai, ya uquba da irin misalin abin da aka yi masa na mushrikai, to sannan kuma ya zama bai yi shishigi a cikin abin da ya ba, to Allah zai taimake shi.
إن الله لعفو غفور.
Wallahi Allah mai afuwa ne ga mu'minai, mai gafara ne a gare su.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Wannan taimako ya tabbata dan Allah ne yake shigar da rana cikin dare, yake shigar da dare kuma cikin rana. Kuma lallai shine mai jin abin da yake faɗa, shine mai ganin abin da yake aikatawa.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan taimako ya tabbata domin Allah ne tabbataccen sarki, sannan abin da suke bautawa ba Allah ba na gumaka shine batacce, lalle Allah shine maɗaukaki kan halittarsa, shine mai girma cikin so.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة.
Kai duba zuwa Allah, shine sarkin da yake saukar da ruwa daga sama, sai ƙasa ta waye gari tana koriya shar bayan da can tana busasshiya.
إن الله لطيف خبير.
Wallahi Allah mai taushi ne ga halittarsa, mai fitar da ruwa da abinci daga cikin su, daga cikin ƙasa don ya ba su abin da za su rayu da shi.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duka abin da ke sammai da ƙasa na Ubangiji ne, mallakar su da halittarsu da bautar su.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Wallahi Allah ne mawadaci ga barin wato halittarsa, kuma abin godewa cikin aikinsa a gare su.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره.
Kai duba mana zuwa Allah, shine sarkin da ya hore muku abin da ke cikin ƙasa ɗaya daga dabbobi da kuma jirage da suke guduwa suke kai kawo a cikin koguna, suna gudana a cikin koguna da umarninsa.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Shi ne sarkin da yake kame sama, yake hana ta faɗowa zuwa ƙasa don kada ku halaka da izininsa.
نعم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin jin ƙai ne, mai rahama ne shi ga mutane.
وهو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Shi ne sarkin da yake raya ku da fara da ku wato a marra ta farko, sannan ya kashe ku lokacin karewa ajalinku, ya kuma tashe ku lokacin tabbatar tashin alƙiyama.
إن الإنسان لكفور.
Wallahi mutum mai yawan musu ne ga tashin ubangijinsa.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Kowace al'umma mun sanya mata wato abin aiki wanda za su dinga aiki da shi.
فلا ينازعنك في الأمر.
Su daina jayayya da kai cikin lamari ya sallallahu alaihi wa sallama.
وادع إلى ربك.
Kai ta kira zuwa mahalicinka ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنك لعلى هدى مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallama kana kan addini madaidaici, shine addinin musulunci.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Sun jayayya da kai ya sallallahu alaihi wa sallama cikin lamarin addini, to ce ne musu Allah ne masani da abin da kuke aikatawa.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ne ke hukunci tsakaninku da ku mu'mine da kafirai, sannan alkiyama kuma zai muku sakamako da abin da kuke sabawa cikin sa.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟
Ai ka san Allah ne ke sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai.
إن ذلك في كتاب.
Ga duk sanin wannan ya tabbata a cikin Allahul Mahfuzu.
إن ذلك على الله يسير.
Wallahi sanin wannan sassauƙa ne ga Ubangiji.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم.
Suna bautawa ba Allah ba abin da ba su da hujja kan bautarsa, sannan suna bautawa abin da ba su da ilimi akan bautarsa, shine gumaka da suke bauta musu.
وما للظالمين من نصير.
Azzalimi ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Idan ana karatun ayoyi masu bayanannun ma'anoni ga kafirai, sai ka dinga sanin damuwa a cikin fuskokin kafirai, suna ɓata rai don ba sa son jin ambaton Ubangiji shi kadai.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Suna kusa da su timbe, wato su damƙa ga waɗanda suke karanta ayoyinmu a gare su.
قل فأنبئكم بشر من ذلكم.
Shi ne bana ba ku labari ba daga abin da yake mafi sharri daga wancanan ku.
النار وعدها الله الذين كفروا.
Ita ce wuta wadda Allah ya alƙawarta ta ga waɗanda suka kafirce masa.
وبئس المصير.
Da makoma wuta gare su.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Ya ku mutane, an sanya misali gare ku, ku kyakkyawan sauraro a gare shi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, inda gumakan nan gaba ɗayansu za su haɗu kan su halicci irin misalin kuda, wallahi ba za su iya halittarsa ba.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Kai ba ma wato su halicci kuda ba, kudan nan ya zo ya ƙwace wani abu guda ɗaya daga gare su, ba za su iya bi su kwato wani abin da kuda ba.
ضعف الطالب والمطلوب.
Ai ko lallai abin bauta da wanda ake bautawa sun raunana.
ما قدروا الله حق قدره.
Ai ba su girmama Allah irin yadda ya kamata su girmama shi ba.
إن الله لقوي عزيز.
Wallahi Allah mabuwayi ne, mabuwayi ne, mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Har yanzu kuma haka ake. Har yanzu wata jin wanda aka ce ya yi halitta, ya halicci ƙuda ko abin da ke ƙasa da ƙudan ba. Duk gwaninta nan da ake ta ƙere-ƙere da ci gaba a harkar kimiyya da fasaha, a samar da kaza, a samar da kaza, wani abin da za a ce yana da rai a ce an samar da shi zuwa yau ba yi ba, ko ba za a yi ba. Yanda yake faɗa cewa kullum ruhu min amri rabbi ɗin nan, rai Ubangiji subhanahu wataala wani abu ne wanda yake ya abu da kinta da shi, babu wanda zai iya wani katabus akan abin da ya shafi rai sai shi. Har tashin alƙiyama za ka samu da zai maka wani abu akan wannan ba. Ai ta halicce haliccen na mamakin, jiragen sama ne ga sunan, motoci ne ga sunan, jiragen ruwa ne ga sunan, amma kai wani abin da yake mai kamar mutum, ai ga sunan suna wani abu wai azzaka'ul istinai, wato wani wai wayewa ta sana'a, ai mutum mutumi wanda zai iya ɗaukan sako ya je ya maka, ya kai shi daga nan ya kai can, duk suna yi, ka kai shi kan mutum ɗin, amma inda magana take a busa masa rai ya samu rai kamar na mutum ko kamar na ƙuda ko kamar na ɓera, ran a busa shi, ba wanda ya sai wannan abu har tashin alƙiyama ta.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah yana zaɓen manzanni daga mala'iku, yana zaɓa daga mutane. Daga cikin mala'iku ga sunan, ga mala'ika Jibrilu nan, ga Azra'ilu nan, ga Israfilu nan. Daga cikin mutane kuma ga annabawa nan, yana zaɓa. Akwai wanda kuma suna nan ba annabawan ba a cikin mutane, akwai wanda suna nan ba ababen aikan ba a cikin mala'iku.
إن الله سميع بصير.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, mai ganin abin da ake aikatawa.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Yana sanin abin da yake gaban su da abin da ke bayan su na lamarin rayuwa da waninta.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake bi da al'amura baki ɗayan su.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku yi ruku'u, ku yi sajada, ma'ana ku yi sallah, sannan ku kaɗaita Ubangijinku, sannan ku dinga aikata dukkanin abin da yake na alkhairi ne, duk abin da yake alkhairi ne ka aikata shi don ku samu rabota wato daga Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya mulmule komai a nan, duk abin da yake alkhairi ne ka yi shi. Ba sai an ce ga kaza ga kaza, in dai alkhairi ne to ka yi shi, sharri kuma a nisance shi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Ku yi jihadi irin yadda ya kamata ku yi a cikin taimakon addinin Allah.
هو اجتبيكم.
Allah ne ya zaɓe ku ga addininsa.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah bai sanya muku kunci cikin addini irin yadda ya wani gaban ku ba, cewa in najasa ta sauka a cikin kayan ku, ku yanke, ku sa wuƙa ku yanke, ko kuma a cikin tafiya dole sai kun yi azumi ko dole sai kun yi sallah huɗu. Duk ya ba ku sauƙi a cikin al'amura, ya ba ku taimama idan babu ruwa, ya ba ku halatta muku mushe idan babu abinci, yunwa ta tasan muku, ya halatta muku wato yin taimama lokacin da babu ruwa da sauran irin waɗannan abubuwa.
ملة أبيكم إبراهيم.
Wannan tafarki ne na kakanku Annabi Ibrahimu.
هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Allah ne ya ambace ku musulmi tun kafin Alkur'ani.
A cikin Alƙur'ani kuma ya ambace ku musulmi, musulmi kuke kafin zuwan Alƙur'ani, sannan kuna musulmi bayan zuwan Alƙur'ani. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida a gare ku ranar alkiyama kan cewa ya isa muku da shaidu, ko kuma ku zama masu yin shaida kan al'ummatan da suke gabanin ku cewa manzon Allah ya gaya muku cewa annabawa sun isar da sako.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sai ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
واعتصموا بالله.
Game da igiyar nan ta Ubangiji.
هو مولاكم.
Allah ne mataimakinku.
فنعم المولى ونعم النصير.
Madalla mataimaki Allah. Madalla mataimakin lamari Ubangiji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salati goma ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya kyauta ga masa da bayansa. Allah ya ji magabatansa. اللهم يا لطيفا بخلقه ويا عليما بخلقه ويا خبيرا بخلقه قل بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم من الله ضافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abuta bukatu Allah ya biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Irin alkhairin da kake rabawa a wannan wata mai albarka Allah ka ba mu shi, rahama, gafara, yantawa Allah ka raba ka ba mu. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam, mu shaida wa Allah bukatun mu ke matattu. Allah ya amsa mana. Sirri bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله تقبل.